Rikici ya ɓarke tsakanin President of Nigeria, wato Bola Ahmed Tinubu, da kuma Atiku Abubakar, Turakin Adamawa. Ga dai Abis Fulani ɗauke da sauran ƙarin bayani. Idan yau ne zuwanka na farko a tashar tamu ta Awa 24 Kannywood TV, to ka daure ka danna mana subscribing, kai mana sharing. Mun gode.
A halin yanzu fa faɗa ne sabo ya balle tsakanin Bola Ahmed Tinubu da Alhaji Atiku Abubakar. Atiku Abubakar ya dage dai sai an tsige Bola Ahmed Tinubu. Kwatsam aka waye gari Baba Atiku ya saki wani zazzafan martani a shafinsa na Twitter, a inda yake ikirarin da cewa Baba Bola Ahmed Tinubu da certificate ɗin primary, balle na secondary, balle na jami'a. Kuma sannan ya ƙara cewa bai da cewa Baba Bola Ahmed Tinubu ya je Chicago University ya yi digiri ba. Ku waɗannan suna certificate guda biyun da suke yawo, wanda kuma different signature, different date ne akan certificates ɗin. Kan taƙaice muku labari ya koma gajere, Atiku Abubakar ya ranka ya wata kotu a America ya sa ta bawa makarantar Chicago State University umarni da ta ba da bayanan karatun Baba Bola Ahmed Tinubu. Tuni Bola Ahmed Tinubu ya ba wa Baba Atiku martani da cewa Kailat, kuma ya buƙaci Chicago State University da kada ta kuskura ta ba da record ɗin shi, domin za su yi amfani da shi ne su ɓata masa suna. Amma fa wata kotu da ke Chicago tun ta yi wancakali, ta yi watsi da ƙarar da Baba Atiku ya shigar. Wanda ba sani ba, kusan sau uku kenan kotu na watsi da ƙarar da Alhaji Atiku Abubakar ke shigarwa akan Baba Bola Ahmed Tinubu. Na farko ya buƙaci kotu ta bashi dama da ya je ya binciki na'urorin zaɓe, kotu ta hana. Sannan na biyu, idan ba ku manta ba, an ce mataimakin shugaban ƙasa ya fito takara biyu a Najeriya kaza kaza, shi ma kai ƙara akan wannan, kotu ta kora. Gashi kuma a wannan karin ma wata kotu a US ta hana, wanda a ƙarshe dai abin da yake so ya prove shine Baba Bola Ahmed Tinubu bai da digiri, wanda idan aka da Najeriya ya yi ƙarya a kotu yana da digiri kenan, wanda laifin ake kira da perjury, wanda zai iya sa a sauke Baba Bola Ahmed Tinubu da kujerar shugaban ƙasa. Shin me ra'ayinku daga wannan batu? Allah ya sa mu dace.